Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tafe yake cikin garin na Ingal kan raƙumi, yayin da komai baya masa daɗi. Mutane da dama ke miƙo gaisuwa da ɗaga hannu kawai yake ba tare da ya san su waye ba. Misalin 12 na rana ya isa, dama tuni suna da labarin zuwan shi. Wasu ƙananun yara ne guda biyu suka fito, duk mata, yayin da ya yi saurin buɗe musu hannunsa. Su kuwa a guje suka haye shi, shi ma rungume su ya yi. Ƙananan yara ne da ba za su wuce shekara 10 ba, riƙe da hannunsa ya shiga cikin gidan. Yayin da wata dattijuwa ke cewa, "La la la, barka da zuwa." Amsawa yake fuskar shi babu walwala, don har kakar tashi ta yi saurin shimfiɗa masa tabarma tare da faɗin, "Yaya dai Sadiq, da alama kana da damuwa sosai." "Ba komai Hajiya, na same ku lafiya?" "Lafiya alhamdulillah. Duk suna gaishe ku, kowa ya ce a gaida ku." Muna amsawa. Ai ban tsammaci zuwanka a yau ba, na ɗauka sai zuwa gobe ko jibi. Ganin yau ne bikin gidan naku. Eh, ni ma haka na so, amma kiran gaggawa ya same ni, anjima zan tafi, shi ya sa na ce bari in zo kar ku ji na koma kawai. Yau yau? Yau ma ɗin nan lafiya kuwa? Eh, lafiya lau, yanayin aiki ne. Shiru tai tana nazari, zuwa can ya ce to ƙanwar ta ce, "To ƙanwar taka fa, ya baka zo mana da ita ba?" Ita tana nan, za ta zo kafin ta wuce. Amma sai na ga kamar wani abu na damun ka. Kansa ya shafa sannan ya ce, "Jiya na yi fama da zazzaɓi." Kallo ta bi shi da shi yayin da ya miƙe yana faɗin, "Ina Bilkisu fa?" "Tana nan ɗakinta, ina jin ba ta san da zuwanka ba." "Hajiya, ki ce mata ta kawo min shayi, zan ɗan kwanta in huta ko na awa ɗaya ne." Bayan fitar shi bai fi da minti 5 ba ya ji tahowar Bilkisu tana faɗin, "A makarnin ni da nake shirin zuwanka gobe." Ƙofa yaran ɗazun suka buɗe mata ta shiga. Yayin da ɗaya yarinyar take ɗauke da tire, ɗayar kuma budurwar yarinyar take buɗewa hanya sosai fara sal da ita, hannu da take ɗagawa sama dalilin jan lallen da ta ƙunsa. Tiren yaran suka ajiye sannan suka fice. Sadiq kuwa yana kwance a wani ɗan siririn gado da ya sha shimfiɗa. Yarinyar kuwa zama ta yi a bakin gadon tana mai zuba masa ido. Idon shi a lumshe ya ce, "Meye wannan a hannunki?" "Lalle ne na yi." "Ki je ki wanke, ban so." Ya yamutsa fuska ta yi don bai riga ya kama ba ne ba, ka gani idan ya kama zai burge ka. Na ce ban so ko? Miƙewa ta yi da sauri ta fice cikin buga ƙafarta a ƙasa, zuwa can ta dawo tana goge hannunta. Yayin da shi kuma ya yi saurin tashi zaune. Zumburo baki take har yanzu, yayin da shi kuma yake bin ta da harara. Ƙoƙarin sakin fuska ta fara don ta san halinsa sarai, don haka ta yi saurin zuwa kusa da shi ta zauna. A hankali ta miƙa hannunta ta kwance rawaninsa yayin da ta ajiye shi a gefe. Ƙasa ta sauka ta zauna a saitin ƙafarsa tare da ɗaukar ƙafar duk da takalmin nasa. Ta ɗaura a kan cinyarta sannan ta zame takalmin. Ɗayar ma haka ta yi sannan ta zame safar yayin da ta riƙe ƙafar guda ɗaya ta bi ta da kallo. Abubuwa da dama take ƙiyastawa cikin ranta, ganin duk bai mata ba ta ɗago ɗaya ƙafar ta sumbata. Yayin da Sadiq ya yi saurin lumshe ido tare da ɗago ɗayar ƙafar ya miƙa mata. Ajiye waccan ta yi kamar ta ajiye ƙwai sannan ta kama wadda ya miƙo mata a yanzun. Ita ma sumbatarsa ta yi yayin da Sadiq ya miƙe da saurin shi ya ɗago ta. Ya rungume ta a jikin shi tare da sumbatar goshinta yana faɗin, "Na gode." Kallon juna suka yi tsawon minti 5 sannan Sadiq ya wuce bakin ɗan ƙaramin windon da ke ɗakin ya buɗe labulen ya tsaya a gurin. Binsa da kallo Bilkisu ta yi, a hankali ta fara takawa har ta isa bayan shi ta tsaya. Wani irin gwauron numfashi ta ja har sau biyu sannan ta miƙa hannu ta rungume shi ta baya. Lumshe ido Sadiq ya yi tare da ajiyar zuciya. A hankali ya riƙe hannun nata sannan ya juyo yana mai kallon ta. Idonsa cike da wani farin ruwa. Kallon juna suka yi na tsawon lokaci sannan ya mata wani irin wawan runguma da ya sa ta sakin ajiyar zuciya ba tare da ta shirya ba. Sosai suka rungume juna tsawon lokaci, ganin duk hakan bai mata ba ya ɗauke ta cak ya ajiye ta tsakiyar ɗan ƙaramin gadon. Sannan ya ɓalle botirin hannun rigar shi tare da cire na wuyan, sannan ya cire rigar ya yi wurgi da ita gefe. Lokaci ɗaya.
Lokaci ɗaya ya rungume ta har suna iya jiyo bugun zuciyoyinsu. Hannunsa yake ƙoƙarin turawa cikin rigarta ta ji ya ja dogon tsaki tare da janye hannun nasa yana faɗin "Astagfirullah ya Rabbi." Gefe ya koma sannan ya sauke ƙafarsa cikin sauri ya nufi toilet da ke cikin ɗakin. Ya fi ƙarfin awa sannan ya fito yana goge jikin shi tare da kallon Bilkisu da ke gyara gadon ya ce ba ki tafi ba? Cikin jin kunya ta ce a'a, ina jiran ka sha shayin sai na wuce da kayan. Tahowa ya zauna bakin gadon ya karɓi kofin da ta miƙo masa yana faɗin je ki abinki, na gode. Juyawa ta yi tana tafe tana waiwayen shi, shi kuwa tana juya baya ya ɗauke idonsa a kanta. Lokaci ɗaya ya shanye shayin sannan ya miƙe ya fara shiri don ya san yanzu an riga da an fara shagulgula. Cikin sauri ya fito yayin da ya ɗan saki ransa kaɗan fiye da sanda ya zo. Sallama ya yi da dattijuwar kakarshi, mahaifiyar maman shi, yayin da ta sa masa albarka yana amsawa da amin. Har ya hau raƙuminsa Bilkisu tana tsaye idonta cike da hawaye. Murmushi ya sannan ya sa hannunsa ya ciro kuɗi ya miƙa mata. Yana faɗin sai na sake dawowa. Yaushe? Ta yi tambayar kamar za ta yi kuka. Ki bari za mu yi waya. Karyar da kai ta yi tare da faɗin na gode. Har ya yi nisa tana tsaye har sai da ya ɓace wa ganinta. Lokacin da ya zo an yi nisa da shagali, don haka wanka kawai ya je ya yo sannan ya sake fitowa a karo na biyu cikin shiga ta alfarma. Sakin jiki ya yi aka gabatar da komai tare da shi, duk da shi ba rawa yake ba amma ya yi rawani kuma ya yi busa irin busar da Munira ke so. Sosai kuma take taka rawarta. Duk da tsanar da ta yi masa sai da ta saurara har ya gama sannan ta kalli Zara ta ce tir, yau dai su Zara ba sabon ba. Dariya Zara ta kwashe da shi tare da faɗin Munira uwar faɗin rai, wai yaushe za ki bar faɗin rai da cin burin tsiya? Ƙyalƙyalewa da dariya Munira ta yi sai ran da ƙasa ta cika bakinsa da hancinsa tare da idanunsa sannan burinsa zai cika. Lala lala Munira, ki ce min ranar kwanansa na farko a kabarin shi kenan. Dariya suka kuma kwashewa da shi sai da suka yi mai isar su sannan suka shiga fili suka yi rawarsu sosai. Sai dai a yau Sadiq na ganin Munira ta doso gurin ya maida hankalinsa kan Baba Tsoho yayin da yake jan shi da hira. Ana kiran sallar magariba taron ya tashi yayin da baƙi suka yi ta wucewa, na gida kuma cikin gida suka shiga. Munira da Zara ne zaune kan sallaya sun idar da sallah, ta jawo jakarta ta lalubo wayarta da ta ajiye tun safe. Eight missed call ta gani duk daga Sagir yayin da ta ga saƙo guda ɗaya. Buɗewa ta yi sosai yau take cikin nishaɗi ganin saƙon Sagir da farin ciki ya ƙara mamaye ta. Cikin nutsuwa ta shiga karanta guntun saƙon da ta gani. Na kira ba ki ɗauka ba, da gaske wai Sadiq zai taho gida a yau, ke kuma ya bar ki can? Miƙewa ta yi tsaye da saurinta tare da faɗin a'a, tare za mu dawo. Yau ɗin? Sagir ya tambaye ta. Shi ma ai ba yau zai dawo ba. Muhammad ya gaya min cewa kin kai ƙarar Sadiq gun Mamma Hauwa. Har ma ta rufe shi da faɗa, an yi haka? Jim ta yi zuwa can ta ce i, ina gaya miki ki nutsu ki shiga hankalinki. Wai me yasa ba kya jin magana? Shi kenan sai ki shirya zaman Ingal don yau ɗin nan Sadiq zai baro Ingal. Tsintar kanta ta yi tana zubar da hawaye tare da faɗin wayyo a makarnin Sagir. Wallahi ban son ya tafi ya bar ni, don Allah ka kira shi ka lallaɓa shi ya bari mu tafi tare. Idan ma har yau ɗin zai tafi na yarda zan bi shi wallahi a kan ya bar ni a nan. Kin gama mishi rashin kunyar kuma sai na kira shi na ba shi haƙuri, shi kenan. Shi kenan ni na goyi da bayanki, ki dinga mashi rashin kunya kenan, yayana ne fa. Ni ina burin in aure ki a ce kuma ba ki da abokin faɗa sai yayana. Na bari to a makarnin, don Allah ka ba shi haƙuri ka ji? Ni dai kawai ya yi haƙuri ya maida ni gida don Allah ka ji? Shi kenan ina zuwa. An ce yau za ka dawo. I, ina shiryawa yanzun haka. Munira fa? Idan ta gama kwanakin nata kana iya zuwa ku tafi tare ko daga nan a sa ta a hanya. Ni dai don Allah alfarma nake nema, ka yi haƙuri ka taho min da ita don Allah. Tsaki Sadiq ya ja sannan ya ce ni na san cewa daman yarinyar nan ba ta da kunya, shi ya sa ban so aka haɗa ni wannan tafiyar da ita ba. Rashin kunyarta ya wuce misali, na san mutane da yawa na shakkar kallon idona. Amma saboda rashin kunyarta can cikin idona take kallo. Ba na son alaƙa da ita, Sagir. Ban son mutum mara kunya.
Za ta bari a makar nan, don Allah ka yi haƙuri, ita ma ta ce in ba ka haƙuri, ba ta son ka tafi ka bar ta. Ƙarya kake yi Sagir, ba za ta ce haka ba. Ai ita yanzun ta ga guri suna ta jida ita. Sannan kuma ta haɗu da ɗaya mara kunyar. Ni dai ka yi haƙuri ka taho da ita. Ka san Allah Sadiq, yau ka san Allah Sagir, yau zan taho. Kuma wallahi wallahi ka ji na rantse, ko ta budurcin za ta mutu ba zan jera hanya da ita ba. Tana abu kamar ballagazar mace, magana a jirgi, hira da maza da matan da bata san su ba. Wasu da dama sun shiga jikinta ta yi picture da su, sannan kuma ta ba da sadakar lambar wayarta wa kowa. Ɗaga murya yake yayin da yake magana cikin ɗaga murya tare da nunawa da hannunsa kamar Sagir ɗin da yake magana da shi yana gaban shi. Idon shi jawur ya yi, ga wani ruwa-ruwa kwance a cikin idon shi, yayin da jijiyoyin shi na kai suke ta fitowa. Shi ma Sagir gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci daga halin Munira da Sadiq ya zayyano. Kuma kowacce ciki ya san za ta aika, sosai kishi ya kama shi. Yayin da ya ƙasa da murya domin da ƙyar yake iya magana ya ce, Sadiq, tunda ta yi hakan kana tare da ita. Idan babu kai kuma yaya za ta yi? Don Allah ka yi haƙuri ka sako ta a gaba. Katse kiran ya yi tare da kashe wayar gaba ɗaya don shi ya san yadda yake jin haushin Munira. Haushinta yake ji ba kaɗan ba. Shi ma Sagir yana sauke wayar ya sake kira ya ji ta a kashe. Ya sa ransa ya ƙara ɓaci, cikin fushi ya nemi lambar Munira, cikin faɗa ya zayyana mata abubuwan da ta yi kamar yadda Sadiq ya gaya masa. Bayan ya gama bai jira jin wani zance daga gare ta ba ya kashe wayar shi gaba ɗaya. Ita ma Munira hankalinta sosai ya tashi. Kukan da take ƙunshewa ta fito da shi fili. Lokacin ita kaɗai ce a ɗakin, ganin kukan ba zai mata ba ya sa ta yanke shawarar zuwa kawai ta ba wa Sadiq haƙuri. Miƙewa ta yi ta fito bayan ta share hawayenta sosai, sai dai duk wanda ya ganta yana iya gane ta ci kuka. Zahra, ki zo ki raka ni inda Sadiq yake. Cikin mamaki ta ce, wane Sadiq ɗin? Sadiq ɗinmu. Wai shirin tafiya yake ya bar ni a nan fa. To sai mene don ya bar ki a nan? Da za ku zo goyo ki ya yi? A'a, ko da bai goyo ni ba dai, na fi son yadda muka zo tare mu koma tare. Wani irin kallo Zahra ta mata sannan ta ce, ban taɓa sanin ba ki da wayo ba sai yau. Kawai don ya yi barazanar tafiya ya bar ki sai ki wani birkice har ki ba shi haƙuri. Zahra, ni dai ki nuna min hanyar da zan bi in je inda yake don Allah. Cikin taɓe baki Zahra ta nuna mata hanyar yayin da ta miƙe ta nufi gurin hasken fitilun kawai take gani kasancewar dare ya yi. Tun kafin ta isa gurin ya tabbatar da part ɗinsa, don haka a hankali ta dinga takawa har ta isa gaban part ɗin. Turo ƙofar ta yi a hankali yayin da ta shiga falon cikin sanda, don tun da take ba ta taɓa shiga part ɗin Sadiq ba ko a can gida. A falon ta tsaya ta dinga kwaɗa sallama amma ba amsa, duk da cewa falon ya burge ta amma ba ta da lokacin tsayawa ta kalli gurin. Sai da ta yi sallama kusan sau 10 sannan ta ji an ce, waye ne? Jikinta ne ya fara rawa dalilin rashin sabo da yanayin. Cikin rawar baki ta ce, ni ce. Shiru ta yi zuwa can ta ji shi cikin ƙasaita ya ce, wa kenan? Munira, ta faɗa a hankali. Ba ta sake jin muryar shi ba har tsawon minti 20 har ƙafafunta sun fara gajiya da tsayawa. Hanyar da ta jiyo muryarsa ta zuba wa ido tun ɗazun amma har yanzun shiru. Ƙarar motoci ta fara ji a waje tare da kukan raƙuma. Hakan ya tabbatar mata da Sadiq da gaske tafiyar zai yi. Sosai hankalinta ya tashi, cikin sauri ta fara takawa har ta shiga cikin ɗakin baccin nasa ba tare da ta sani ba. Zaune yake cikin shirinsa tsaf na tafiya, ƙananun kaya ne a jikin shi, cikin irin shirinsa da ya yi ranar da za su taho. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ɗagowa ya kalle ta yayin da ya yi saurin ɗaukar gilashin shi da ke gefe ya saka tare da gyara murya. Ita ko Munira tsaye ta yi tana wasa da hannunta tare da satar kallon shi tana ƙoƙarin yin kuka. Yadda take wasa da hannunta kamar za ta karya su, da alama ba ta ma sanin abin da take yi. Da ƙyar ta iya buɗe baki cikin siririyar muryarta ta ce, wai yau za ka gida? Ɗagowa ya yi cikin sauri ya kalle ta sannan ya sake mai da kansa gefe. Tun da yake da ita ba ta taɓa masa magana cikin taushin rai ba sai yau. Ɗagowa ya sake yi ya kalle ta yadda take lanƙwasa hannunta Kamar za ta karya ya sa shi ya fara fahimtar halin da take ciki, don haka ya ce, "I, yau zan wuce, wani abu ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. "To me ya kawo ki, me kika zo yi a nan?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ba komai." Cikin kaɗa hannunsa ya ce, "Maza ki bar nan gurin, to ni ba sa'anki ba ne." Hawaye ta matso ya sauko kumatunta sannan ta ce, "Ni idan ka tafi ka bar ni, ni yaya zan yi na je gida?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Duk ma yadda za ki yi, ni ba matsalata ba ce." Fashewa ta yi da kuka tare da zaman dirshan a ƙasa. Idonta a kan shi, irin kukan nan da ke nuna magiya nake, amma ya yi banza da ita. Ciccije ƙafa take tare da shishsheƙar kuka, kukan raƙumin da ta sake ji ya sa hankalinta ya ƙara tashi sosai. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ga ya miƙe, yayin da Anas ya shigo ya ɗauki akwatin Sadiq ya fita da shi. Ganin Sadiq ya miƙe ya ɗauki wayoyinsa ya zagaya ta ya wuce, ya sa ta miƙe da sauri ta bi bayan shi. Yayin da yana cire ƙafa tana jefa nata cikin kuka sosai. Ganin tana miƙo hannu da niyyar riƙe rigarsa ya yi saurin ƙara gaba. Jama'a ne birjik a wajen, ciki har da Baba Tsoho da Mamma tare da ƙannen babansu, dukka kusan duk dangin babansu na gurin. Dalilin yau ne ake bikin al'adar gidan Baba Tsoho. Kukan da Munira take hankalin mutane ya koma gunta, ganin yana shirin isa kusa da raƙumi. Ta yi saurin miƙa hannunta ta riƙe rigar shi, cikin kuka ta ce, "Almukarni, don Allah kar ka tafi ka bar ni." Rigar tasa ya riƙe yana faɗin, "Sake ni dalla." Bige hannun nata ya yi yayin da ta sake rarumo shi, cikin ɗaga murya yake faɗin, "Kar ku bar ta ta taɓa ni. Ke kina da hankali kuwa?" Duk yadda su Mamma da Zara ke ƙoƙarin riƙe Munira sai kuɓucewa take tana yin kan Sadiq. Don haka ya fara kakkauce mata cikin gudu-gudu har da tsalle, yayin da ya yi caraf ya haye raƙumin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.